Kafin mu shiga tafsirin wannan aya, za mu ƙara ta'aliki a taƙaice, kamar yadda a yau a huɗuba muka yi magana a kai, batun baiwar Allah nan da aka yi wa kisan gilla a mararrabar Jos ta Kaduna, wanda al'amari ne wanda ya tayarwa da mutane da dama hankali, kuma duk wani mai tausayi ya tausaya ma wannan baiwar Allah da mijinta, sauran 'yan uwanta, ganin irin abin da ya faru da ita na kisan gilla da cin mutunci, wanda a ce ya faru a irin al'umma ta musulmi irin tamu. Har kullum muna faɗa muna nanatawa, duk abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, to shine maslaha ga rayuwar ɗan adam. Inda za a sauka daga kansa, to an ringa ganin abubuwan ɓacin rai iri-iri. Shari'ar musulunci bata yadda wani ya ɗauki doka a hannunsa ba. Mun sha faɗar wannan a munasabobi da dama. Shari'ar musulunci bata yadda wani ya ɗauki doka a hannunsa ba, ko da kuwa mutumin da ake ƙoƙarin a zartar masa da wani hukunci ya cancanci hukunci. Ko da shari'a ta, wato kotu ta yi masa shari'a, alƙali ya yanke masa hukunci, ba a yadda a zartar da wannan hukuncin ba, ba ta hanyar hukuma ba, ba ta hanyar alƙali ba, ba ta hanyar wani wanda hukuma ce ta naɗa shi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Da yau za a samu mutum ya yi laifi a kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukunci, to ba a yadda wani ya ce zai ɗauki dokar shi ya zartar da wannan hukunci ba. Ba don komai shari'a ta gindiya wannan ba sai don a kare rayuka na waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Saboda in ka bar abu a hannun kowa da kowa zai iya yin hukunci, to lalle kuwa za a samu rashin hankali mai yawa. Saboda yawancin mutane su ne marasa hankalin, yadda Alƙur'ani yake nunawa, aktharuhum la ya'qilun. Yawancin mutane su ne marasa hankali, marasa tunani, marasa basira, ballantana a cikin irin al'ummar mu da aka juya wa tarbiyyar musulunci baya, aka juya wa shari'ar Allah baya, aka juya wa dokokin Allah baya. Abubuwan lalacewar tarbiyya suka yi yawa, zaman banza yayi yawa, rashin aikin yi, kayan shaye-shaye, abubuwa da dama waɗanda suka cakwalkwala rayuwarmu, suka lalata mana zamantakewarmu, su suka mamaye al'ummarmu. To a irin wannan yanayi a ce an saki hannayen mutane, kowa ya je abin da ya ga dama, ya ɗauki doka a hannunsa, ya yi zargi kuma ya yi hukunci nan take. Ina aka taɓa yin irin wannan? Ina aka taɓa yin irin wannan? Shi yasa za ka ga babul hudud, inda duk ka duba littattafan fiqhu, littattafan hadisi, littattafan tafsiri, inda duk aka yi maganar hudud, za a ce wannan al'amari ne yana hannun shugaba ko wanda shugaba ya wakilta. In ka ɗauki ƙissoshi na hadisai da suka zo da batun hudud, za ka ga duk sanda wani ya yi laifin da zai kai a yi masa haddi na kisa ko a yanke hannunsa ko a yi masa bulala, za ka ga cewa sai an kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne yake hukuncin, shi ne yake umarnin a je a zartar da hukuncin. Amma ba barinsa ake a hannun mutane ba, duk da cewa a zamaninsa al'umma ce ta masu hankali, al'umma ce ta masu ilimi, al'umma ce ta masu imani. Amma duk da haka ba a bar al'amarin a hannun mutane ba. Ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke jagorantar abin, shi yake zartar da abin da ya dace ya zartar ta hanyar wahayi. To kuma ballantana a irin wannan lokaci, a irin wannan zamani, a irin wannan ƙasa da ake wato zaman ta ci barkatai irin wannan. Ana zaune da hukuma amma kamar babu hukumar. Kowa yana yin abin da ya ga dama. A ce a irin wannan yanayi mutane su za su wato yi zargi, kuma su za su yi hukunci, kuma su za su zartar da abin nan. Kuma wawaye sakarkaru 'yan titi waɗanda suke rayuwa a titi suna gararan ba su da abin da ba su da aikin yi, zaune gari banza, a ce su ne za su yi hukunci. Babu shakka shari'ar musulunci tana da hikima da ta sanya wannan ƙa'ida ga wanda ma aka same shi da laifi, aka tabbatar da laifinsa, ballantana wanda zargi ne, zargin ma na banza mara tushe. A ce wai yara sun mata ihu sun ce ga barauniya, shikenan sai a je a auka mata, a far mata da sara da duka. Kuma abin da ya ƙara tayarwa da mutane hankali, rahotannin da aka samu da shaidu da aka samu na wasu waɗanda suke shaidun gani da ido, wanda suka ce shi DPO shi ya ɗauki matan nan tana Gurinsa ya ɗauka ya miƙa wa jama'ar gari waɗanda suka fito don su yi kisa, ya miƙa musu ita don su kashe ta. To wannan shi ya ƙara ma wato ƙara tashin hankalin da irin hango irin haɗarin da al'ummar mu take ciki. A ce wanda aka bashi alhakin kula da rayukan mutane da dukiyoyinsu da lafiyarsu da tsaronsu, kuma shi ne zai yi irin wani aika-aika, shi ne zai wannan aika-aika, to ina mutane za su kuma gudu su kuɓuta idan da shi za a yi wannan ta'addanci? Wannan yana nuna cewa wajibi ne hukuma idan za ta gabatar da waɗanda suka yi wannan laifi, wannan shugaban 'yan sandan, wato DPO ɗin, a ga shi ne a gaba-gaba, shi ne a gaba cikin waɗanda ake tuhuma, duk da cewa an gurfanar da wasu amma ba mu ga an sa shi a ciki ba, wanda wannan yake nuna cewa akwai sauran rina a kaba. In dai wannan zargi da aka yi ya tabbata, to lalle a yi bincike kuma ya zamo cikin na gaba-gaba waɗanda za a hukunta, saboda a bar darasi ga 'yan baya. Ba yi da hujjar cewa wai ko za a ƙona musu police station ko za a yi kaza ko za a yi kaza, bari ya bayar da ita a kashe ta. Ransa bai fi nashi, bai fi nata ba, na 'yan sandansa ba su fi nata ba, rai bai fi rai ba. Malama mai karantarwa, matar aure da 'ya'yanta, ta fito kuma za ta tafi wajen ibada, haka kawai a samu wasu zaune gari banza, kai kuma ka ɗauka ka miƙa musu, ka ce wai kai kana ƙoƙarin ka tsira da rayuwarka. Wannan aikin da ka shiga ai aiki ne daman na sadaukarwa. Ka shiga ne don ka sadaukar da rayuwarka kai wajen ba da kariya ga masu haƙƙi, ba wai ka yi amfani da masu rauni ba kai ka tsira. Wani irin police station? Ba ƙona police station ɗin mana. Annabi cewa yayi la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl nafsin mu'min, min qatl mu'minin bighairi haqq. Nace la zawalu dunya, duniya ta gushi, ta gushi, ta kau, ta rabu da bayan ƙasa, shi yafi sauƙi a gurin Allah akan a kashe ran mumini ba bisa haƙƙi ba. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah, yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawafi ga Ka'aba, ya dubi Ka'aba ya ce ma a'zamaki, ma a'zama hurmataki, ya ce ma a'tyaba rihaki, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'mini inda Allah a'zamu min hurmatiki. Ya dubi Ka'aba ya ce babu abin da ya wato abin mamakin girman da Allah subhanahu wataala ya baki da alfarmar da ke da ita da ƙanshin da ke da ita, amma alfarmar ran mumini a gurin Allah ya fi alfarmarki. Alfarmar ran mumini da jininsa da dukiyarsa ta fi naki. To idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai nuna cewa alfarmar Ka'aba da alfarmar ran mumini ya fi alfarmar Ka'aba, ina ake maganar police station kuma? Ina ake maganar police station? To wannan yana nuna maka yadda al'amarin ƙasar nan yake buƙatar addu'a, kuma yake buƙatar a tashi tsaye, domin lalle sai an tsaya tsayin daka domin a samu gyara. In ba haka ba, to al'amarinmu sai dai abin da hali yayi. In dai a haka za mu tafi, za a ce babu doka, kowa ya abin da ya ga dama. Dole ne hukumomi waɗanda alhakin abin ya shafa, tun daga hukuma ta ƙololuwa, federal government, da hukuma ta jiha, jihar Kaduna, su tashi su yi bincike, su zaƙulo waɗanda suka yi wannan aika-aikar, mazansu da matansu, da shi wannan ɗan sandan, a gabatar da su ga shari'a, kuma a yi musu hukunci, kuma a zartar da hukuncin, kowa ya ji. Yana daga cikin abin da ya jawo laifuffuka suke ta yaɗuwa, suke ta ƙaruwa a cikinmu, shine rashin zartar da hukunci ko da shari'a ta yi hukunci. Na farko dai za a yi ta jan ƙafa har ma mutane su manta da ma me ake yi. A ce yau an kashe wannan, jibi an kashe wancan, gata an kashe wannan, an kashe mata, an kashe yara, an kashe matan aure, an kashe mace da 'ya'yanta, an yi kaza, an yi kaza. Amma da an ce an tafi kotu, sai shi kenan, sai ka daina jin labarin. Sanda abin yake faruwa duk zai cika duniya, kowa sai ya ji labarin.
Amma kuma ba za ka ji labarin sanda aka yi musu hukunci, aka yanke musu hukunci, aka zartar da hukuncin ba. Na tabbata mun sha jin irin aikin aika-aika na ta'addanci da zubar da jini da aka yi ta yi a cikin ƙasarmu a gurare daban-daban, labarin kuma ya cika ko'ina, amma ba mu ji daga cikin waɗanda suka yi wannan laifin ba yau gashi an zartar masa da hukuncin Allah. Ba mu ji ba, ba za ka ji wannan labarin ba. Su ma gwamnonin sun daina sa hannu akan hukuncin kisa. Gidajen yari ko gidajen gyaran hali cike suke makil makare da mutanen da suka yi laifuffuka, wasu laifuffukan ba za ka so ka ji ba, na ta'addanci, suna nan an yanke musu hukuncin kisa bayan shekaru da aka ɗauka ana shari'ar, an je an aje su a gidan yari, ana kashe musu kuɗin gwamnati, kuɗin talakawa, ana ciyar da su safe da yamma da daddare. Sun yi ƙiba, sun yi ɓulɓul. Kai da kake waje ma wataƙila sai ka fi su yunwa. Sun yi aika-aika, sun yi jarima, amma suna nan suna ci suna ƙoshi, saboda su gwamnonin ba sa sa hannu akan zartar da hukuncin kisa. A haka a haka ma a samu wani ruɓa-ruɓan gwamna ya zo ya ce ya yi ma wasu afuwa daga ciki. Sau nawa ana samun irin wannan? A so ko sunayen wani wanda ya kisan kai aka yanke masa hukunci, ba a samu afuwa daga waɗanda suke waliyan jininsa ba, amma gwamna ce ya yi afuwa. Ko kun san cewa a shari'ar musulunci ba wanda ya isa ya yi afuwa akan haddi? Idan kisa ne, sai waɗanda suke auliya uddami suke da iko su ce sun yafe, ya yafu. Amma in dai je gaban shugaba, shikenan, babu maganar wani ya zo ce nemi alfarma gun wani mai mulki ce ya yafe masa. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ko ƴarsa ce ta yi sata, sai yanke hannunta. Wannan kuma ya faɗe shi lokacin da aka zo neman alfarma a wajensa. Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan lelan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo wajensa dan ya nema ma wata mata al-Makhzumiyya wacce ta fito daga kabilar Banu Makhzum, babbar kabila ce a garin Makka, kabila ce ta manyan mutane waɗanda suke masu faɗa aji, su Abu Jahal, su Al-Walid ibn al-Mughira, duk sun fito daga wannan kabila, wanda kuma an sani shine dattawan garin Makka, su ne masu faɗa aji. To daga cikin wannan kabilar ta fito, amma ta riƙa yi wa mutane zamba cikin aminci, sai ta shiga gida ta ari kayan mutane, bayan kwana 2 in an nemi ta dawo da su sai su ba ta karɓa ba, sai ta yi runtu. Kuma ta yi ba sau ɗaya ba sau biyu, ta addabi jama'a. Lokacin da manzo Allah ya fito Makka, aka je aka koka masa abin da take yi, aka kawo ta ta yi ikirari cewa ta yi. Annabi ya ga aikin da ta yi, ya ci a yi mata hukuncin abin nan, hukuncin yanke hannu, hukuncin ɓarawo. Saboda haka ya ce a yanke hannunta. Shine hankalin danginta da ƴan uwanta ya tashi, suka fita suna neman wanda zai nema musu kamun kafa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan a yafe mata. Kowane sahabi aka tuntuɓa ce ba zai iya ba, haddi ne daga cikin haddodin Allah. Aka ce aje a samu Usama domin shine ɗan lilan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yana son daɗaɗa masa. Saboda haka aka je aka gaya masa, shi kuma ya je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yana matashi ƙarami da bai fi shekara 18 ba. Saboda haka shi ya je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ga abin da ya zo neman alfarma ga matar da take cutar da jama'a kuma aka yi mata hukuncin yanke hannu. Nan da nan annabi ya ɓata ransa, ya ce: "Atashfa'u fi haddin min hududillah? Atashfa'u fi haddin min hududillah? Haddi daga cikin haddodin Allah zaka nemi alfarma a kansa? Zaka nemi alfarma, zaka nemi ceto?" To daga nan annabi ya masa mai dungurungum, ya ce: "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, law anna Fatimata bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Na rantsi da wanda ran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, da Fatima ɗar Muhammadu za ta yi sata, to da na yanke mata hannu. To kaga babu wanda kuma zai iya buɗe baki a wannan yanayi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe wannan mata.
Duk irin soyayyar da yake wa ‘yarsa, inda za a kama ta da laifin sata, a kawo ta, laifinta ya tabbata, ya ce to sai na yi mata haddi. Wannan shine kamalar adalci. Haka babu wanda isa ya yafe ma wani da ya laifin kisa, ya kashe, in ba waɗanda aka yi wa kisan ba, su ne ke da haƙƙin da za su yafe. Amma wani dan yana gwamna ko shugaban ƙasa, ko wani irin matsayi yake da shi, ba zai iya cewa ya yafe ba. To amma mu a ƙasar mu ana wannan, wasu ma a ce sun tsere, sun gudu, kuma haɗin baki ake yi da wasu ɓata gari su yi musu hanyar da za su gudu. To matuƙar ba a tsaya an tsayar da doka ba, an yi hukunci ga duk wanda ya kamata a yi masa hukunci, to haka rayuwarmu za ta yi ta zama a baibai, kuma ba za mu ga daidai ba. Ran mumini yana da girma a gurin Allah subhanahu wataala. Kun san jini shine farkon haƙoƙin ɗan adam da za a yi hisabi a kansa ranar gobe kiyama. A cikin haƙƙi na ɗan adam, to jini shine farkon abin da za a yi hisabi a kansa. Wa duk mutumin da zai kashe rai ba bisa haƙƙi ba, to wannan babban haɗari ne, babban haɗari ne. Hadisi ya tabbata daga Abu Darda da Muawiya, hadisin da Imam An-Nasa'i da Al-Hakim sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min dhanbin asa Allahu an yaghfira kulla dhanbin illa ar-rajul alladhi mata mushrikan والرجل الذي قتل مؤمنا متعمدا. كل ذنب عسى الله أن يغفره. Annabi ya ce kowane zunubi akwai yiwuwar Allah ya yafe ma wanda ya yi shi. Kowane irin zunubi mutum ya yi, akwai yiwuwar Allah ya yafe masa. Ya ce sai dai mutumin da zai mutu mushriki, yana haɗa Allah da wani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko kuma mutumin da ya kashe ran mumini da gangan, wannan Allah ba zai yafe masa ba. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Saboda haka Ubangiji gargaɗi yake yi, duk mutumin da ya kashe rai ɗaya, to daidai yake da ya kashe rayukan mutane duka. Saboda wanda zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba na wani, to zai iya kashe kowa ma. Shi yasa Allah ce faka annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya rasa imani da tausayi da tsoron Allah da zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba, to akwai yiwuwar kowa ma ya ci gaba da shi zai iya kashe shi. Sannan wanda zai zama yana da tausayi da rangwame da imani a zuciyarsa da zai yi sanadiyar tsirar da mutum guda ɗaya, ya tsirar da rayuwarsa daga halaka, to akwai yiwuwar ya tsirar da kowa ma ya samu kansa cikin hatsari. Shi yasa Allah ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya ce to Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama uquba, ya girmama zunubi ga wanda zai kashe rai ba bisa haƙƙi ba, kamar yadda ya kwadaitar ga wanda zai yi sanadiyar tsirar ran wani da yake cikin haɗari. Ya ce to ya kai ɗan adam, kana zaton cewa idan ka kashe rayuka na mutane duka, tunda an ce in ka kashe rai ɗaya kamar ka kashe rayuka duka, kana tsammani idan ka kashe rai ɗaya ya zanto daidai yake da ka kashe rayuka na mutane gaba ɗaya? Alhassan al-Basri ya ce kana zaton akwai wani aikin da za ka ce kana da shi da zai kuɓutar da kai daga wuta? Tazunnu anna laka min al'amali ma tafuzu bihi min an-nar. Kana tsammanin kana da wani aikin da zaka ce gashi bayan ka kashe duk mutane a sanadiyar kashe rai ɗaya da zaka iya kuɓuta da shi daga wuta? Saboda haka mu tashi tsaye wajen mu ga cewa mun gyara zamantakewar mu. Matasa sun samu tarbiyya, sun samu aikin yi, sun samu ilimi, musamman ilimin tsoron Allah, ilimin addini. Sannan kuma dokoki na kare rayuka da kare dukiyoyin al'umma da zanto suna aiki. Wannan shine zai sa al'umma ta ci gaba. Ma idan ba haka ba, To sai dai mu ga wasu suna ci gaba, mu kuma muna ci baya. Ba ta yadda za a yi ran ɗan adam ya zama ba a bakin komai ba a gurinmu, ko mu ɗauka cewa Allah zai ƙyale mu. Kisa ya zama ba komai ba a wajenmu, yau a kashe, gobe a kashe, shiru kake ji, kuma mu zaci cewa Allah zai yi shiru shi ma ya ƙyale mu. Saboda haka ko mu gyara, mu ga gyara, Ubangiji ya gyara mana, ko kuma mu bar abubuwa su yi ta tafiya a haka, kuma shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya fushi da mu. Allah ka kiyashe mu.